Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Miyosmiti, ma'ana na yi nadama. Ita kuma sai faman ƙanƙame shi take yi, hannun shi ya sa gami da tallafo fuskarta, gaba ɗaya ta birkice. Cikin ƙarfin hali ya miƙe rungume da ita, kai tsaye bedroom ɗin shi ya wuce da ita. Yana rungume da ita ya juya ya rufe ƙofofin gidan, gami da ajiye hasken phone ɗin shi kan bedside. Zama ya yi gami da jawo pillows ya jera a bayan shi ya ɗan jingina da shi. Ita kuwa jawo ta ya ɗaura ta kan ƙirjin shi, ya sa hannu ya tattaro gashin kanta, ya mayar mata shi bayanta. Hannun shi ɗaya kuma hannunta ya koma ya saka cikin nashi gami da harɗe yatsunsu. Ita ma ta saƙalo ɗayan hannunta a bayan shi, ɗaya hannun shi kuma kan fuskarta. Ya ɗaura ya ringa shafawa har zuwa kan gadon bayanta. Yayin da ɗaya hannun kuwa da yake cikin hannunta ya rinƙa ɗan murza yatsun shi a hankali cikin tafin hannun nata. Ajiyar zuciya ya ringa sauƙewa don jin wani irin taushi da laushin hannun nata. Lokaci ɗaya kuma ya fara daburcewa. Ita kuwa zuwa yanzu ta samu bacci ya ɗebe ta, yayin da shi kuwa yake ta faman azabtuwa. Lokaci guda ya ji mararsa ta fara wani irin harbawa. Kafin gari ya waye ko gaba ɗaya ciwon mara ya ishe shi, ga shi ya sha tabs ɗin nashi ma a banza. Ko sallar asuba a gida ya yi don bai iya miƙe tsawonsa ba. Bayan ya idar ne ya ɗan matso bakin gadon cikin cije lips ya ce, "Ke, ke tashi ki yi sallah." A hankali ta buɗe idonta cikin muryar bacci ta yi addu'a. Ta dawo bakin gadon ƙafafunta na ƙasa. Kai ya sunkuyar, ya ƙura wa ƙafarta ido. Yatsunta kaf irin nashi ne, hatta farcensu iri ɗaya ne har zuwa sharabarta, sai dai shi jikin shi akwai gashi zara-zara masu laushi da baƙi, musamman ma ƙirjin shi da hannun shi. Sauka ta yi cikin ɗan baccinta ta juya ta tsaya ta ba shi baya. Ta yi miƙa ta yanda rigar jikinta ta ƙara yin sama. Ido ya sauke a kan ƙugunta, a hankali take tafiya amma ƙugunta sai wani juyawa yake yi. Har ji yake yi kamar idon shi za su manne a jikinta. A daidai lokacin ita kuma ta yi waje, kai ya mayar jikin gadon gami da lumshe ido, a ranshi yake tunanin ya zama dole na yi aure, matuƙar ina son na kare mutuncina da lafiyata, ba zan iya jimirin wannan uƙubar ba. Hannu ya sa ya damƙi mararsa gami da miƙewa ya koma kan gadon ya kwanta. Ita kam Aisha sai da ta yi wanka sannan ta yi sallah. Ta zauna gaban miro. Mai ta ɗan murza gami da ɗan shafa turaruka masu sanyin ƙamshi. Atamfa ta ɗauko, riga da siket ne, kalar atamfar ya amshi jikinta. Ya yi ras a jikinta. Siket ɗin ya ɗan matse ta, ɗankwalin ta ɗan tufke kanta da shi. Miƙewa ta yi ta nufi ɗakin shi. Kan gadon ta je ta zauna ta kamo hannun shi cikin tura ɗan bakinta ta ce, "Hamma Yusuf, ka tashi mana, yunwa fa nake ji. Ka gani fa rana ta yi." Cikin wahala ya buɗe idonsa da suka rine suka yi jazir. Tsira mata idon ya cikin kamo gefen lips ɗin shi na ƙasa ya fara tsotsa. Jikin shi da ke rawa ya ringa ɗan kamewa, a karo na biyu ta ce, "Ni ka tashi, yunwa nake ji." A hankali ya ce, "Ba zan iya ba, ki je kicin ki yi duk abin da kike so ki ci da gwalgwalanki." Ƙara matso shi ta yi ta kamo hannun shi tana jawo shi. Jin ɗumin tafin hannunta ya ƙara ingizo halin da yake ciki. Gaba ɗaya ya cika da takaici don ya rasa mafita. Shi ya sa ya miƙe cikin faɗa ya ce, "Zo, zo ki fice min a ɗaki. Yarinya sai naci kamar mayya. Yarinya sai naci kamar mayya. Ko so kike ki kashe ni tun kwana na bai ƙare ba? Ki bari na ji da abin da ke damuna mana." Tasowa ta yi cikin sanyi da ɗan tsoro ta ce, "Hamma Yusuf, ba ka da lafiya ne? Me ke damunka?" "Ban sani ba," ya ce da ita. "To me yasa ba ka iya miƙewa?" "Me ruwanki da miƙewata?" Cikin sanyi ta ce, "Wallahi ba ka da lafiya. Ga fa yanda idonka suka yi, ga shi ba ka iya miƙewa. Ka gani fa gaba ɗaya jikinka, ka gani fa gabaki ɗaya jikinka rawa yake yi. Ga shi sai faman cije lips ɗinka kake yi." Harara ya watsa mata gami da yin farlo kan one seater ya zauna, sai zufa ke ta keto mai. Ta zauna a falon cikin sanyin murya tana cewa, "Hello, Adam, ka gani ko Hamma Yusuf bai da lafiya." Sai kuma jiya ta yi shiru. Ya Adam, ka gani ko Hamma Yusuf bai da lafiya? Sai kuma ya ji ta yi shiru, alamun ana magana daga ɗayan gefen. Sai kuma ya ji tana faɗin, "Ya Adam, wallahi ko tsayuwa Baya iyawa, sai cikin shi yake ta riƙewa. Ga shi sai rawar sanyi yake yi. Jin haka da sauri ya shigo falon, phone ɗin ya fisge cikin faɗa ya ce, "Ke, ni na ce miki ban da lafiya da za ki wani zaƙe ki ringa yaɗa ni gun wannan yayan naki mai bakin tsiya? Yanzu ya ishe ni da surutun banza." Da sauri ya ɗago phone ɗin shi don jin ana kira, yana dubawa ko ya ga Adam ne. Ya ja dogon tsaki gami da matso ta cikin murtuke fuska ya ce, "Ni lafiya ta lau, sai dai in ke ce ba ki da lafiya. Asali ma ni lafiyar ce ta jawo min haka. Amma tun da gani kike ban da lafiya, to zan tabbatar miki ni lafiyayye ne kuma za ki gane kuranki. Banza kawai sokuwa." Ya ƙarashe magana cikin ɗaga wayar tashi yana ɗagawa Adam ya kece da dariya. Cikin dariya ya ce, "Wallahi ka kusa ka kashe kanka. Dab kake da ka rasa ranka matuƙar ba ka bar wannan baƙin halin da muskilanci ba. Ka san ka sarai Allah ya yi ka fitinanne. Sai baƙin jaraba sannan ka wani tsaya taurin kai. Banza jarababbe, ustazu kawai. Ka ba da kai bori kawai ya faɗa." A kuɓule ya ce, "Kai da Allah tafi daga nan. An ce ma kowa ma irin ku ne jarababbun tsiya. Sai bin ƙananun yara kuke yi don rashin abin yi." Dariya Adam ya kuma yi tare da cewa, "To, Allah ya sawwaƙa, in kuma maganinka ne ya ƙare, ai sai ka kuma saya. Wai kai ma Yusuf har za ka ce wasu jarababbu. Ai gara kowa da kai kam." Katse kiran ya tare da juyowa kanta cikin takaici. Ido ya tsira mata cikin takaici don shi sosai yake jin takaicin yawan koke-koken da take yi. Ga shi sai ta yi ta bibiyarsa tana shige mai cikin takaici ya isa gabanta. Kai ta ɗago ta kalle cikin zub da ƙwalla tana, "Hamma Yusuf, yunwa nake ji." Cikin faɗa ya ce, "To ga ni cinye ni." Na ce tashi ki cinye ni. Tunda dai ke kin mai da kuka abincinki, ni wallahi kin fara ban tsoro. Don haka kika yi ta yin wannan kukan a lokutan baya. Ba ki bari ba sai da kika cinye min ɗan uwa. Mayya kawai fitinanniya. Kin cinye shi kin huta, saura ni ma ki cinye ni. Dan da kullum kuka kike kina kiran sunansa, yanzu kuwa kin dawo kaina ko? Kai ta ringa girgizawa tare da sakin kukan takaici, wai ita Hamma Yusuf ke kira da mayya. Har da cewa ita ce ta cinye mai ɗan uwan shi. A kuɓule ya ce, "Ba za ki bar kukan ba ko?" Cikin rawar murya ta ce, "Ni fa yunwa nake ji." Juyawa ya nufi kicin cikin takaici. Fruit ya ɗebo a plate gami da ɗan lallaɓe su ya fito da nufin kai mata, don ta bar shi ya ji da abin da ke damunsa. A kan step ɗin haurowa kicin ɗin ya same ta a zaune, sai zub da ƙwalla take yi. A hankali ya zauna gefenta cikin sanyin murya ya ce, "Ga shi ki ci wannan, an jima in na ɗan ji sauƙi, zan miki abin da za ki ci." Hannu ta sa a hankali ta saƙalo nashi hannun, kanta ta kwantar kan damtsen hannun shi tare da sauke ajiyar zuciya. Inibi ya ɗauko ya miƙa mata. Karɓa ta yi da hannunta ɗaya kuma tana riƙe da nashi, a haka ta ɗan ci. Yana zaune yana kallon ta cikin mamaki. Ita a kullum ba ta da wani abinci sai fruit kuma sai ɗan tea. Sannan shi ma ba za ta ci ba, dole sai ta takura shi. Kai ya ɗan sunkuyar gami da leƙo ƙwayar idonta. Kai ya jinjina gami da taɓe baki da sauke ajiyar zuciya. A hakan ta yi bacci a jikin shi, ta ɗan kwanto kan shi, kanta na kan damtsen hannun shi. Ta lumshe idonta, gashinta ya luf a baya sosai ya tsira a fuskarta ido. Ta yadda a hakan kuma in kana kansa ba za ka ga ƙwayar idon shi ba. Dan duk da ɗan girman idon Yusuf, amma ganin idon shi yana wuya saboda ko da yaushe kanshi a ƙasa yake kuma a lumshe suke. A hankali ya ji wani abu na shigar mai cikin zuciya, lokaci ɗaya kuma ya ji jinin jikin shi ya tsinke. Yana wani irin harbawa da gudana. A fili ya ringa sauke ajiyar zuciya, lokaci ɗaya kuma ya ji tausayi tana ratsa shi. A hankali ya ɗan ƙara tallafo ta gami da lumshe idon shi. Jikin shi ya rinƙa sanyi sai kuma bacci mai daɗi ya ɗebe shi. Ba su tashi ba sai ƙarfe 9:30 da minti 5. A hankali Aisha ta buɗe idonta. Da sauri ta matsa ganin yadda shi ma ya ƙwaƙumo ta, hannun shi ɗaya kan ƙirjinta, duk da ba wai breast ɗinta ya taɓa ba, amma sai ta ji haushin abin. Don yawancin duk abin da Yusuf ke yi wa Aisha ba ta sani ba. Don sai in tana cikin tsoro ko firgici ko bacci ne yake ɗan shishshige mata, duk da shi ma yakan ji takaicin kansa. Idon shi ya buɗe don jin motsinta, kallon ta ya yi a fakaice, gami da ɗan ɗago hannun shi da ta maida filo. A hankali ya ɗan yi ƙara don zafin da ya ji, don hannun ya tara jini. Hannun shi ɗaya ya sa yana jan ɗayan cikin ƙoƙarin tashi. Ɗakin shi ya nufa har ya je bakin ƙofa sai kuma ya ɗan jiyo ita ma shi take kallo. Ganin ya juyo yana kallon ta ne ya sa ta yi sauri ta yi ɗakinta.
Bayan ya gama kimtsawa ya haɗa mata tea ya ba ta ta sha, shi kuma ya wuce school. Kwanaki sun ja, makonni sun ja har ya koma watanni. Sun ja bayan watanni 7. Yau tun safe Yusuf bai fita ba, ya kuma ya ƙi ko tafasa ruwan tea ɗin ma yau. Ya ce ba zai yi ba, in ta ga dama ta shiga ta yi. Ita kuma sai naɗewa ta yi kan three-seater ta ce wallahi ita ba za ta iya ba. Shi kuwa zaune yake can gefen kan dining table. Ya sa laptop a gaban shi yana ta aikin karance-karancensa. Can ta ɗago ta ce, Hamma Yusuf, wallahi yunwa nake ji, har ƙirjina ya fara ciwo. Bai kalle ta ba bai kuma yi magana ba, hakan ya cika ta. Ɗan ƙasa-ƙasa ta ce, mugu kawai azzalumi, sai kuma ta miƙe ta nufi inda yake. Jawo kujera ta yi ta zauna kusa da shi cikin tura baki ta ce, Hamma Yusuf. Ba ta ƙarasa magana ba ta tsira mai ido don ganin yadda ya wani tsira mata ido. Cikin yanayin zan fa saɓa miki. Juyawa ya ci gaba da aikin shi, ita kuwa kuka ta fara a hankali. Da ta lura bai kula ta ba, ya sa ta saki kuka da ƙarfi don ta cika shi da takaici. Kallon ta ya yi cikin harara ya miƙe tare da tattara phone ɗin shi da laptop ɗin shi. Ya ja kujerar ya fita yana juyawa phone ɗin shi ya ɗauki tsuwa. Alamar ana buƙatar magana da shi. Ɗagawa ya cikin natsuwa da biyayya yake gaida Baba Bello. Cikin farin ciki Baba Bello ke shaida mai Maryam ta haihu ta sami ɗa namiji. Farin ciki ne sosai ya ziyarci zuciyar Yusuf. Ba abin da yake faɗi sai alhamdulillah. Mun gode wa mahaliccinmu. Ita dai sai ido take bin shi da su, a can kuma Baba Bello ne ya ce ina Aisha, ga ta nan Baba. Ya ba shi amsa to ba ta wayar. To ya ce cikin miƙa mata, phone ɗin ta karɓa ta ƙara a kunne. Bayan sun gaisa ne yake ce mata Aisha, Maryam ta haihu. Daga jin Maryam ta haihu kawai cikin tsalle ta yi da karaɗi da tsantsar farin ciki ta cillar da wayar gefe. Ta saki ƙara mai ƙarfi gami da tsalle kamar yarinya ta ringa juyawa tsakiyar falon. Tana rawa sai faman juya ƙugunta take yi tana alhamdulillah. Amma yau ɗin nan na yi farin ciki. Na gode wa Allah, zan koma ƙasata ta haihuwa. Juyi take yi sosai, gaba ɗaya jikinta sai rausayawa take yi, duk ta gama kashe Yusuf kam a tsaye. Bai taɓa zaton yarinyar nan ta cika haka ba. Sai bai taɓa tsira mata ido irin na yau ba, gaba ɗaya ya ware idon shi kan mazaunanta da suke ta juyawa tana ta faman hafi. Ko idon shi ya kasa ƙiftawa. A hankali ya zaro harshensa ya ɗan lashi lips ɗin shi da suka fara motsawa. Ita kuma juyawa take yi sosai har jiri ya fara ɗibar ta. So take ta tsaya amma ta kasa. Da ƙarfi ta ringa yin baya-baya za ta faɗi cikin zafin nama da tsinkewar zuciya Yusuf ya tallafo ta. Ta faɗa ƙirjin shi. A tsorace ta ringa faɗin Hamma Yusuf zan faɗa a rami a gabana. Wayyo ka taimake ni wallahi zan faɗa cikin rami. Sosai take surutai. Hannu ya sa ya ɗago kanta cikin tsirawa pink lips ɗinta ido ya ce ke buɗe idonki. Ba dai ba kya ji ba? Ke haka kika ga ya dace ki nuna farin cikinki? Ba gode wa Allah za ki ba sai rawa da ihu? Ita kam sam idonta a rufe yake. Ganin haka ne ya sa ya ƙara kwantar da kanta kan kafaɗar shi ya ringa shafa kanta zuwa bayanta. Har zuwa tsawon wani lokaci sannan ta samu abin ya sake ta. Tura shi ta da ɗan ƙarfi ta cikin bedroom ɗinta, shi kam Yusuf ya gama macewa a tsaye. Da ƙyar ya samu ya koma kan three-seater ya zauna yana mai da numfashi da ƙarfi da ƙarfi. Jim kaɗan ta fito, cikin doguwar riga baƙa wacce ta sha aiki da pink ɗin zare. Kanta yana da siririn mayafi shi ma pink. Ta fito fuskar ta ras a ciki ga wani ɗan madaidaicin jaka rataye a kafaɗarta. Hannunta ɗaya kuma sanye da trolley mai ɗan girma. Cikin fara'a da nishaɗi ta ce, Hamma Yusuf ni kam fa na gama shirin. Sannan kai kuma kana zaune. Ido ya zuba mata cikin mamaki trolley ya kalla cikin jan tsaki ya ce, lallai lallai ba ki da kai amma. Ba ki ma san abin da kike yi ba. Yana kaiwa nan ya tafi part ɗin shi, ai ko da sauri ta bi shi a baya gami da riƙo hannun shi. Cikin karya murya da neman alfarma ta ce, don Allah Hamma Yusuf kar ka min mugunta, ka hana ni zuwa, wallahi na gaji da garin nan. Ni na fi son in koma can ƙasata. Baki ya ɗan taɓe gami da ɗaga kafaɗa da ɗan ware hannu alamar bai shafe ni ba. Ai ko ta ringa nace mai duk inda ya yi tana biye da shi a baya, ita dai su tafi. Can dai ya juyo ya kalle ta cikin murmushin mugunta ya ce, in kina so za ki je mana. I, ina so, ta ba shi amsa da sauri ko? I, ta kuma cewa. Kai ya kaɗa gami da cewa, to amma fa da sharaɗi.
Za ki bi dokata shi kenan. In kin ƙi kuwa ba ke ba zuwa. I, na yarda, ta ce da shi cikin zumuɗi. Ta ce, to gaya min menene sharaɗin naka? Kai ya jinjina ya ce, daga yau ke za ki na. Fuska a murtuƙe ya ce, daga yau ki raba kanki da koke-koken da kike yin nan. Sannan ki daina takura min, kin iya girki ba wai baki iya ba. Ki shiga kicin ki yi girkinki, ni ban damu ban ce ki yi da ni ba. Dan ni ba zan ci kwaɓanki ba. Sannan kar ki matsa min da batun tafiyar, in kin ƙi kuwa kina gani zan tafi na bar ki. Cikin zumuɗi ta ce, na yarda zan yi girkin kuma na ma bar kukan, ta faɗa tana mai goge fuskarta. Taɓe baki ya cikin cewa, da kin kyauta wa kanki. Tun daga ranar kuma Aisha ta bar koke-koke, don dama tana yi ne da gayya don ta cika shi, kuma ta yi ta mai dariya a fakaice in ta ga ya zage yana ta fifita mata tea. Ta ringa cewa, mugu, tun da dai ka bar cin zalina da sauƙi. Tun ran da ya gaya mata sharuɗɗansa, kullum da safe za ta tashi ta yi wanka da sauri-sauri don ta shiga kicin ta yi musu breakfast. Amma sai ta samu ta makara shi har ya shirya ya fita. Sai ta ci sauran abin da ya bari ta kuma naɗewa kan three-seater ta yi ta waya da mutane. Gida pictures ɗin baby Maryam Gida pictures ɗin babyn Maryam kuma tamkar ɗansa aka buga wayar, domin dan su aka buga wayarta. Duk wani shirinta ta gama sai jiran kwamandan nata take, kullum tana son ta tambaye shi, kuma tana jin tsoro kar allura ta tono mata garma. Shi ya sa dole take yin shiru. Yau Alhamis, wanda ya yi daidai da kwana 5 da haihuwar Maryam. Da yamma liƙis Yusuf ya shigo falon Aisha. Kai tsaye kan kafet ya zauna a tsakiyar falon, laptop ya sa a gaba yana ta aikin latse-latse. Ido ta zuba mai cikin yanayin son magana kuma tana jin tsoro, shi yasa sai ta kalle shi sai ta kuma kawar da kai. Can dai ta gaji. Ta sauko daga kan kujerar ta matso kusa da shi cikin hikima ta fara magana a hankali ta ce, Hamma Yusuf. Bai amsa ba bai kuma ɗago ba. Hakan ta sa ta ƙara matso shi cikin ƙarfin hali ta ce, Hamma Yusuf, ka ga pictures ɗin boy ɗina ko? Kalle shi ka gani, kyakkyawa da shi mai kama da ya Ahmad. Kai ya ɗago cikin tsira mata ido ya ce, boy ɗinki kuma, yaushe kika yi cikinsa? Har kika haife shi duk ban sani ba. Baki ta tura cikin jin takaici ta ce, ɗana ne mana. Ai in mun je ma zan roƙi Maryam ta ban shi. Hmm, ya ce gami da hararta. Ya ce, wa ya ce miki za ki je? Da sauri ta ɗago kai ta ce, don Allah Hamma Yusuf, ka yi haƙuri, wallahi in ban je ba zan mutu. Kai ya jinjina ya ce, to ai na ga ko sau ɗaya ba ki aikata sharaɗina ba. Sannan ɗan abin da na ajiye in na dawo zan ci, sai ki tattare shi ki cinye. Haka muka yi da ke? Da sauri ta gyaɗa kai ta ce, a'a, don Allah ka yi haƙuri, wallahi gobe kam zan yi, na tuba. Ta faɗa tana ƙoƙarin zub da ƙwalla. Da sauri ya ɗaga mata hannu cikin murtuƙe fuska ya ce, ki haɗiye hawayenki. Allah kika yarda kika zub da ƙwallar ba za ki je ba. A zahiri har cikin zuciyar shi Yusuf bai san me yasa ba, sam baya son ganin fuskarta na ta tsiyayar da hawaye. Da zarar ya ganta tana kukan jikin shi ke macewa. Burin shi ya rungumo ta a ran shi. Zai ke ji kamar ya lashe hawayenta don tausayinta da yake ji. A nashi ganin fa tausayi ne, shi yasa ya dakatar da ita. Ita kuma sai ta fara rauro da ido don mai da ƙwallar. Miƙewa ya fice daga gidan bai dawo ba sai dare. Kafin ya dawo ma tuni ta yi bacci. A falonta ganin hakan ya sa shi ma ya kwanta a falon shi gami da buɗe ƙofar ta daga labulenta. Gami da buɗe ƙofar da ɗaga labulenta yadda zai ke hango ta. A haka ya kwana ba don ya ji daɗi ba. Don gaba ɗaya yanzu ya saba da kwana da ita a ƙirjin shi, baccin dai ya yi ba don daɗi ba. Kashegari Juma'a kam, tun ƙarfe 5 na safe ta tashi ta yi wanka, tana fita ta yi sallah ta ɗauko wasu riga da wando black colour sai ɗan ratsin fari kaɗan. Wandon ɗan gajere iyakarsa gwiwarta, rigar kuma ta ɗan rufe mata cibi. Amma daga bayanta ya ɗan bayyana ta ƙasan mazaunanta, sai gashin da ta kitse ta saki jelar ta gefen kafaɗarta. Kai tsaye kicin ta nufa. Tana zuwa ta fara kiciniyar fere doya, tana gamawa ta kunna gas ta ɗaura shi a ɗayan gefen kuma ta ɗaura ruwan tea. Lokaci ɗaya suka yi daidai yadda take buƙata, ta sauke tea ɗin ta ɗaura a flask, sannan ta ɗaura kaskon tuya. Ta fasa ƙwai ta sa mai kayan ƙamshi sannan ta matso da niyyar fara tuya. Ta ɗebo za ta zuba cikin kaskon kenan sai ta ji kamar motsin mutum. Gaba ɗaya jikinta ya bata ana kallonta.
Shi kuwa Yusuf tun sanda ta fara fere ya zo bakin kicin ɗin. Dan so yake yi ya fita da wuri ya je masallaci, ga shi yau za su wuce Naija. Yana isa ƙofar kicin ɗin ya yi baƙin gani, in ji shi da faɗa, don gaba ɗaya ta watsa mai tunanin shi. Lokaci ɗaya ya zamo tamkar an dasa shi. Ba abin da yake yi sai bin ƙugunta da ido. Ko ƙifta idon ya kasa, sosai yake mamaki. Yaushe yarinyar nan ta cika haka gaba ɗaya jikinta sai kaɗawa yake yi. Zuciyarshi ke raya mai ya ƙarasa gunta ya rungumo ta, ai ko ya bi umarnin zuciyar shi. A hankali ya fara takawa har ya zo dab da ita, ga shi dama gaba ɗaya jiya ya kwana da kewarta. Ya ɗago hannun shi kenan ita kuma ta juyo. Ganin yadda yanayin shi ya sauya, lips ɗin shi sai ɓari suke yi, ya buɗe idanun ras sai faman kaɗa su yake yi. Hakan ya ba ta tsoro ta juya da sauri don matsawa baya. Ai kuwa hannunta sai cikin kaskon man. Cikin jin azaba da raɗaɗi ta saki ƙara gami da zillowa ta bayan shi. Tsalle take yi kamar yarinya ƙarama, lokaci ɗaya kuma yatsarta manuniya da ta shiga cikin mayin ta yi jazir. Gaba ɗaya hannun nata sai karkarwa yake yi, ihunta shi ya dawo da shi cikin hayyacinsa. Da sauri ya kanta, ita kuma sai zillawa take yi tana jawo ƙasan rigarta, tana goge yatsar. Da ƙarfi ya samu ya kamo hannun gaba ɗaya shi ma ya rikice, ita kuma sai yarfa hannu take yi. Tab wayyo Allah wayyo Hamma Yusuf, hannuna ya nuna. Ganin ta ƙi yin shiru ne ya sa shi kamo yatsan cikin wani irin salo, ya sa yatsar cikin bakin shi. A hankali ya sa harshen shi ya ringa zagaye yatsar gami da ɗan tsotsarta. Da fari ta ji zafin duban bakin shi, sai kuma a hankali ta ji sanyin harshen nashi na ratsa yatsan nata. Shi ya sa a hankali ta ringa sauke ajiyar zuciya cikin tsira mai ido. Shi kuma gaba ɗaya hankalin shi ya koma kan ƙirjinta. Don dukiyar Fulaninta ya zuba wa ido. Da ƙarfi ya ji ajiyar zuciya sanadin tuno yadda ta rinƙa tsalle a gaban shi. Sosai ta zuba mai ido gami da sunkuyar da kanta don ta ga me yake gani. Ido cikin ido suka yi, a take ta ji jikinta ya fara rawa. Gani yadda idon suka ƙara yin ja. Ya wani kamo lips ɗinsa sai tsotsa yake yi, a hankali ta fara zaro yatsarta daga kan harshensa. Shi kuwa sai ƙara cafke yatsar ya yi, cikin rawar murya ta ce, "Hamma Yusuf, zafi nake ji." Jin yadda take magana ne ya sa shi kamo hannunta ya zaro yatsar daga bakin shi. Ido ya tsira mata cikin lasar lips ɗin shi da ya yi pink da shi. Jan hannunta ya wuce da ita har bedroom ɗin shi, a bakin gado ya ajiye ta. Robar Zamzam ya ɗauko mai sanyi. Gabanta ya zo ya durƙusa gami da kamo hannun. Ya ɓalle bakin roba ya ringa zuba mata ruwan Zamzam ɗin yana shafawa. A take ta ji wani irin sanyi na ratsa hannun nata gaba ɗaya. Lokaci ɗaya ta nemi zafin ƙunar ta rasa. Ya sauke ajiyar zuciya. Sai sauke ajiyar zuciya take yi, tashi ya kuma yi ya jawo mata filo. Cikin wani irin murya ya ce, "Kwanta, bari na je na ƙarasa aikin." Kai kawai ta gyaɗa mai gami da lumshe idonta. A ranta take tunani menene akan harshen Hamma Yusuf? Ko yaya yake iya sarrafa harshensa? Da tunanin ta yi bacci. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.